Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 52. Ba na riga ka ba, ka zo kana nema na da faɗa alhalin ban kula ka ba. Ka je ka ji da 'yan iskan 'yan matanka kwartaye ma. Ya ishe ka tunda ba a gayyace ka ba a nan ɗin. Wani irin kallo yake min da ya saka tsigar jikina tashi gaba ɗaya. Ban ma san sanda na murguɗa masa baki ba. Na gyatsina, na janye nawa idanun da ƙyar. "I will teach you to be smart," ya faɗa a lalace yana ɗauke kansa. "Ka fara koya ma kanka da 'yan iskan 'yan matanka," na ba shi amsa ni ma ina ɗauke nawa kan gefe. Daga haka shi ma ya miƙe tsaye ba tare da ya sake kula ni ba. Ni ma sai ban sake kula shin ba, har ya gama dube-dubensa a ɗakin ya fita. Baƙuwar Hajiya Mamma ta iso. Kasancewar kowa ya san ita dama baƙinta ba a saukar su a falon ƙasa, ya sa Mama Balki mata rakiya har can sama na fat ɗin Hajiya Mamma ɗin. Sannan ta koma ta kawo kayan motsa baki ta ajiye tana ƙoƙarin fita cike da isa Hajiya Mamma ɗin ta ce ta turo mata yarinyar nan. Ɗan jim Mama Balki ta yi na shakku, sai kuma dai a ɗarare ta ce, "Tana a sashen Hajiya Babba, Alhaji Ƙarami ya saka ta aiki." Don gara ta faɗi haka ɗin kafin wani ya zo mata da gulmar sake ganin Samra a sama, abin ya zama babbar matsala. Shiru Hajiya Mamma ba ta amsa ba, sai dai fuskarta ta nuna tsantsar ɓacin ranta. Fahimtar hakan ya sa baƙuwar ta sallamar Mama Balkin. Tana fita ta kamo hannun Hajiya Mamma ɗin cikin nata. "Relax mana Hajiya Nafi, ina gaya miki a koda yaushe ki ɗan dinga controlling fushinki a kan al'amarin gidan nan. Ki daina barin ana gane miki haka da wuri, musamman ma masu aikin nan naku munafukai. Yanzu dai ina son ki min bayanin me ke faruwa." Shiru kamar Hajiya Mamma ba za ta yi magana ba, sai kuma cikin ƙunar rai ta shiga ma aminiyar tata bayani tun daga farkon zuwan Samra gidan har kawo yau ɗin nan, kamar yadda dai ta sanar mata a waya. Ƙawar tata ta jima ba ta ce komai ba, alamar nazari, kafin ta saki murmushi da kallon Hajiya Mamma. "Ni ina ganin mafita ce ta zo mana ai a kan yarinyar nan. Za mu yi amfani da ita don ta zame mana zaren ƙulla auren Auwal da Azizat. Kin ga cikin sauƙi ke ma za ki samu cikar burinki." "Ban fahimce ki ba Rubayya. Ita wannan abar har wace ce ita da za ta zama zaren cimma burikana? Sai dai burin kore ƙishi. Yanzu kuwa za ki ji. Ba dai kin ce yarinyar na shishshige masa ba? Sannan tana shige ma uwarsa duk da wahalar da ta ci a hannunta? Haka ne. Wannan salon nata shi ne ai makamin namu. Don da shi za mu yi amfani da ita mu sarƙo wuyan shegen yaron nan mai taurin kai da rashin mutunci. Yanda yake nuna shi mata ba sa gabansa. Da ita za mu tabbatar ma duniya munafunci ne. Kin fa san ba na son kwana-kwana a zance Rubayya. Fito fili ki faɗa min inda kika nufa, don ni ban fahimci komai ba. Dariya sosai Hajiya Rubayya ta saki har da ƙyaƙyatawa, kafin ta ce, "Daɗina da ke rashin haƙuri aminiya. Bari to na kai ki. Fyaɗe za mu saka ya yi mata na rashin imani, mu kuma mu dinga masa barazanar yaɗa zancen, ta yanda sai ya tsani kansa. A cikin tsakiyar rikicin mu yi duk yadda za mu yi ya auri Azizat. Ina da tabbacin ba zai mana jayayya ba a lokacin, don ba shi da wata manufa, neman ma wajen tsira yake yi." To, idan kuma yarinyar ta samu ciki fa? Ko kuma shi ya ce zai aure ta saboda faruwar al'amarin? Mu dama ai cikin muke buƙatar ma a ce ya mata, don aikinmu zai fi tafiya daidai. Idan kuma ya ce ma zai aure ta, mu daidai ne. Hakan kuma zai sake ƙarfafa aikinmu. Ta yaya? Idan ya ce zai aure ta kuma ga ciki ai dole dai zai bari ta haihu. Ku kuma ai ba yarda za ku yi ba, matsayin iyaye, musamman ma ke. Mu kuma za mu yi amfani da hakan mu zubar da cikin.
A wajen zubar da shi za ta bar duniyar. Sabon zance zai tashi a kan shi ne ya kashe ta. Dama zuwa lokacin Azizat na tare da shi. Sai mu yi amfani da wannan rikicin da yanayin da zai shiga shi da sauran mutanen gidan naku. Ke ma ki samu cikar burinki. Fatanmu dai a ce lokacin Azizat na da ciki ko ƙarami ne. Amma ki dai zauna ki yi tunani. Sai dai fa dole ki rage wasu abubuwan. Ki sake jawo sa jikinki fiye da kowa a gidan nan. Ta yanda idan komai ya kwaɓe ke kaɗai zai dinga tunkara ko tattauna damuwarsa. Ita ma yarinyar haka. Amma don Allah ki shanye maitarki a kanta. Na san ki da ƙananan yara ba ki da haƙuri. Sosai Hajiya Mamma ta sauke ajiyar zuciya, sai kuma ta yi ɗan murmushi da faɗin, "Tabbas shawarar nan taki ta yi Rubayya. Sai dai kuma, kin san dai akwai matsala, don halin Awwab ba ɓoyayye ba ne a kan duk wanda ke mu'amala da gidan nan. Ta yaya muke tunanin zai yi wa yarinyar nan fyaɗe cikin sauƙi, yana a hankalinsa? Kai ko wata ƙwaya muka ba shi ba zai yi ba. Ke ma kin sani, tunda mun taɓa gwada hakan. Ni wallahi zuwa yanzu ma gani nake kamar yaron bai da isasshiyar lafiyar mazantaka." Dariya sosai Hajiya Rubayya ta sheƙe da shi, har da ƙyaƙyatawa. "Kina ba ni dariya aminiyata. To wallahi bari ki ji. Lafiya garas yake, matsiyacin taurin zuciya ne kawai ke ɗawainiya da shi. Kin san fa yaron namiji ne ɗan gaske. Akwai aji da girman kai ga miskilancin jaraba. Ai irin su ko da sha'awar mace zai kashe su wallahi ko a fuskarsu ba za ki taɓa ganewa ba, sai idan su ne suka so. Tabbas, Desire tablet ba za su biya mana buƙata ba. Wajen mutumina kawai za mu je, ya banko masa Yasin da manya-manyan aljanu. Ni fa kin san ba na son wannan sabgar Rubayya ko?" Hajiya Mamma ta faɗa cikin katse ta da sauri. Baki Hajiya ta taɓe da faɗin, "Ok to ni kam na bar ki lafiya. Sai ki nemi wata hanyar. Don kin san dai wane ne wannan yaron. Kuma ba don mun je inda yake gudun mawa ɗin ba, ai da ba ki samu biyan buƙatar farko a kansa ba. Da waccan shegiyar matar yayan naki." Riƙo ta Hajiya Mamma ta yi tana ba ta haƙuri. Da ƙyar ta haƙura ta dawo suka ci gaba da tattaunawa. Daga ƙarshe suka ɗauki hanyar da ta zama sanadin alaƙanta su har suka zama aminan juna. Nutsuwar da ta samu game da shawarar Hajiya Rubayya ya sa ta ajiye batun hukunta Samra, sai ma zuciyarta da ta gama tsara mata fara shirinta a yanzu. Zuciyarta fes ta fito falon. Arwa da Muhsin kawai ta samu a falon suna kallo, sai masu aiki da ke ɗan kai kawo na tsaftace sa, duk da babu wani datti. Komawa ta yi da baya zuwa ɗakin Azizat. Kwance ta same ta da waya a hannu tana chatting. Sai Bahijja da ke cikin closet ɗinta tana mai da kayan da ta watso ƙasa. Ba tare da ta kalli uwar tata ba ta ce, "Mamma, any problems?" Maimakon ta ji haushin yadda Azizat ɗin ta yi magana a zaizaye, sai ma ta yi murmushi. Cike da kulawa ta kai zaune a kusa da ita, tana shafa kanta. "Babu komai baby na, aikenki dai zan yi sashin yayanku." Da sauri Azizat ta ɗago fuskarta da murmushi, sai kuma ta tura baki tana mai haɗiyewa. "Mamma, bayan yayan ya sake fita shi da tawagarsa, ina kuma kyautata zaton wata tafiyar ma ya sake yi." Da mamaki Hajiya Mamma ke kallon ta ta ce, "Tafiya kuma? Bayan yau ya dawo?" Sai kuma ta ɗauki wayarta ta shiga dannawa ba tare da ta jira amsa ba. Kunnenta ta kai. Ba tare da yin ko sallama ba ta ce, "Kuna ina?" Cikin girmamawa daga can aka ba ta amsa da "Ga mu a airport za mu wuce China." "What? Shi ne ba labari?" "I'm sorry ma, da alama tafiyar gaggawa ce ta taso ma boss ne." Kwafa ta yi tare da yanke kiran. Ba tare da ta ce komai ba kuma ta miƙe ta yi ficewarta.
Da kallo Azizat ta bi ta, sai kuma ta taɓe baki ita ma ta ci gaba da chatting ɗinta. A ɓangaren Fa shi ma hankalinsa ba a kwance yake ba. Don tun ran da abin nan ya faru bai sake saka samun ko kallon arziki daga ɗan nasa ba. Ko jinyar kwanaki 3 da ya yi a gidan idan ya shiga duba sa sai ya ƙirƙiri barcin ƙarya. Yana samun sauƙi kuma ya tattara ya bar musu gidan. Sai yau ne matarsa ke sanar masa Awwab ɗin ya dawo gida. Shi ne dalilin barowarsa inda yake a gaggauce ya zo gidan. Kai tsaye sashin Awwab ɗin ya nufa. Amma tun kafin ma ya shiga Hayatu da ya samu a compound ke sanar masa. Awwab ɗin na sashin Hajiya Babba. Sashen Hajiya Babban ya so nufa shi ma, sai dai hakan ya gagara, saboda shakkar haɗuwar tasu, don ya san a rayuwa Awwab bai haɗa al'amarinsa da na mahaifiyarsa da komai ba. Taɓa shin da Hajiya ƙarama ta yi ne ya sa shi dawowa a hayyacinsa firgigit. Cike da mamaki ta ce, "Lafiya kuwa Abban Awwab?" Numfashi ya sauke mai ƙarfi, sai kuma cikin damuwa ya amsa mata da ba komai, yana miƙewa. Da sauri ta riƙo hannunsa. "Ya za ka ce babu komai bayan ga damuwa ƙarara a fuskarka? Na san dai ba zai wuce a kan fushin da Awwab yake yi ba. Ni a ganina me zai hana ka je ka same sa, sai ka lallashe sa, don yaron nan ya fi mu gaskiya. Shi ya sa kullum nake nusar da kai illar biye wa Adda a gidan nan. Don ko ba komai Hajiya Babba uwar 'ya'yanka ce." Wani mugun kallo ya watsa mata, sai kuma ya fisge hannunsa ba tare da ya tanka mata ba, ya ja tsaki. Fu ya fice abinsa ba tare da ko waiwayenta ba. Da kallo kawai ta bi sa ita ma, sai kuma ta girgiza kanta ranta duk a dagule. Indiya. Kai kawo take kawai tana kuka ita kaɗai a ɗakin. A kallo ɗaya za ka fahimci tana a cikin matsanancin tashin hankali da bai da misali. Kanta ta shiga girgizawa, cike da sakin zantukan da suka zame mata sirrinta cikin sambatu. Kai ina ba zai yiwu ba, ba zan halaka yarona da hannuna ba wallahi. Saima ba zai yiwu ba. Na tafka kuskuren farko ba zan bari na sake aikata na biyu ba. Ta ƙara maganar tana rarumar wayarta. Lambar ƙanwarta Saima da ke Dubai ta shiga lalubowa. Cikin sa'a kuwa ta same ta a sama-sama, don ko a jiya sun yi waya. Kira ta danna mata, sai dai har ta fidda rai da za a ɗauka tana gab da tsinkewa aka ɗaga. Mami da zuciyarta ke bugawa da sauri-sauri tamkar za ta fito, ko sallama ba ta tsaya yi ba ta ambaci sunan 'yar uwar tata kai tsaye. "Saima!" Cike da mamaki da shiga tashin hankali ta amsa mata daga can, sai kuma ta ɗora da faɗin, "Lafiya kuwa anty na ji ki cikin tashin hankali? Kar dai ki ce min mun rasa Mansur ne?" Wani irin suka ƙarshen zancen Saima ya yi wa Mami a zuciya, don haka a fusace ta ba ta amsa da, "Oh, haka kuke zaman jiran ji kenan. Shi ya sa kika saka 'yarki ta kira sa a waya ta tada masa da hankali, da yake ba ta da isasshiyar tarbiyya. To bai mutu ba, ba kuma zai mutu a sanadin auren shashashar ɗiyarki ba insha Allahu." A fusace Saima ta ce, "Wacce irin magana ce wannan? Kuma daga tambaya Sadiya?" "Kin fi ni sani Saima, na ce kin fi ni sani. Duk wata masifa ke ce Ummul aba'isin saka mu a cikinta. Kai haba na gaji, ba zan iya jurewa ba gaskiya. Maganar auren Mansur da Husna babu shi tunda ba ya so." Wata shegiyar dariya Saima ta sanya daga can, sai da ta yi mai isarta sannan ta ɗora da faɗin, "Wannan shi ne kuskure mafi muni da za ki yi a rayuwarki kuwa Sadiya, don in har Mansur zai ce ba zai zauna da Husna ba, to ke ma fa ki shirya tsaf, don auren shekara 38 zai guntule shi ma. Zan sanar ma mijinki da ɗanki abin da kika aikata game da auren Mansur na farko, na kuma sanar ma duniya komai. Ya rage naki yanke hukunci. Kin san kuma shi ma Mash ɗin ba kanwar lasa ba ne, don ya tabbatar miki da hakan." Ɗit ɗit ta yanke wayarta. A matuƙar fusace Mami ta yi wani irin masifar yin cilli da wayarta, sai kuma ta zube a saman gadon ɗakin hotel ɗin tana fashewa da kuka mai masifar ƙarfi. "Me kike ɓoyewa Halimatu?" Firgigit ta juyo tana kallon sa.
Sai kuma ta miƙe zumbur tana goge hawayenta jikinta na karkarwa. Cikin rawar murya da ƙaƙaro murmushi take girgiza masa kanta. "Abban Attahir, yaushe ka shigo? Dama kana ɗakin nan? Ai ban san kana nan ba wallahi." Hannu ya ɗaga mata. Dole ta yi shiru. Cikin ɓacin rai ya sake maimaita mata tambayar farko. Sake daburcewa ta yi. Harshen tana sarƙewa ta ce, "Ba komai Allah, ba komai. Ko ka ji wani abu ne?" Maimakon amsa mata idanuwansa kawai ya dasa mata. Sai kuma ya jinjina kansa ba tare da ya sake tanka mata ba. Ya juya ya fice abinsa. Gaba ɗaya ji Mami ta yi ɗakin na juya mata. Tsabar tashin hankali. Birkicewa ta sake yi tamkar sabon kamun hauka. Ita ko idan har Abban Attahiru ya ji wayar nan tata ta shiga uku. Wannan wacce kalar rayuwa ce ta jefa kanta da ɗanta a ciki, saboda kwaɗayin abin duniya? Wane irin son zuciya ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar likitoci suka iya kwantarolin sabon yanayin da Mansur ya shiga. Don a baya ba ya aman jini sam, ga shi yanzu iyayensa sun sake jangwaɓo abin da ya fi na farko. Bayan dawowa a hayyacinsa, hana kowa aka yi shiga ganinsa har na tsawon kwanaki 3. Sai da suka tabbatar komai ya dawo normal sannan suka bar su ganinsa bayan an ja musu dogon gargaɗi. Sun ji farin cikin samun lafiyar tasa, sai dai bai kula kowa a cikinsu ba har suka gaji da zama suka fito, saboda adadin lokacin da aka ba su ya cika. Suna fitowa Dad ya yi wucewarsa, don har yanzu babu jituwa tsakaninsa da Mami. Ya tattara ta ya watsar da al'amarinta, bai kuma sake yi mata magana a kan komai ba. Ita ko duk wanda ya kalle ta ya san ba ta a cikin hayyacinta a kwanakin nan, don komai ya gama ƙwace mata. Ta rasa ina za ta kama, ɗanta mafi soyuwa a ranta da mijinta na neman kubce mata a dalilin son zuciyarta. A kunyace ta fito daga banɗakin bayan kammala canza kayan da Abba ya bata na barci. Tana fitowa suka haɗa ido da Abba da ke zaune a bakin gado, saitin ƙofar toilet ɗin. Ƙara cukwikwiye hijab ɗin nata ta yi da saurin duƙar da kanta ta koma jikin bango ta lafe. Murmushi ya saki tare da miƙa mata hannu alamar ta zo, sai dai ta gagara yin hakan, sai ma idanuwanta ne da suka yi ƙwal-ƙwal kamar za ta fasa kuka. Murmushi Abban ya sake yi da sauke ajiyar zuciya, sai kuma ya miƙe ya nufe ta. Hannunta ya kamo ya jawo ta jikinsa ya rungume. Kafin a hankali cikin dabara ya zane hijab ɗin nata ya cilla saman kujera ƙwara ɗaya da ke ɗakin. Ƙoƙarin raba jikinsa da nata ya yi, amma ta ƙi yarda da hakan. Sai ma sake ƙanƙame sa da ta yi tana jujjuya kan nata alamar dai ba ta son ya ganta a kayan barcin. A hankali ya rankwafa saitin kunnenta ya raɗa mata, "Mu kwana a haka kenan ba za ki gaji ba?" Kafaɗa ta noƙe masa alamar a'a, sai kuma cikin rawar murya ta ce, "Don Allah zan saka hijab ɗin dai. Kin taɓa ganin amarya da hijabi a gaban angonta?" Ya sake raɗa mata cikin kasala. Kasa iya ce masa komai ta yi, sai ma cusa kanta da ta sake yi a cikin jikinsa. Shi ma sai bai sake magana ba, ya ɗaga ta cak, sai tsintar kanta ta yi a gado. Yanda ta yi wani mugun duƙunƙunewa waje guda kamar 'yar mage, ya ba shi dariya. Gadon ya hau shi ma tare da rage wutar ɗakin, ya sake jawo ta jikinsa ya rungume. "Umma ki buɗe min, na rantse da Allah Imamu bai isa ya kwana ɗakin tsinanniyar yarinyar can ba." "Jalila, ba zan buɗe ba. Wai me yasa ke ba kya jin nasiha ne a rayuwarki? Wannan shirmen naki wai kina tunanin zai haifar mana da ɗa mai ido ne? A gabana, a gaban 'ya'yanki fa ya rantse ya maya, a kan in har kika ci gaba da ɗaga masa hankali sai ya sake ki babu ko shakka balle kunyata. Amma har kike kasa mai da hankalinki jikinki ki nutsu, mu bi hanya mai ɓullewa. Imamun yanzu fa ba irin na da ba ne ba. Ko so kike ya sake ki ki tafi ki bar mata gidan ne? Shi kenan ta ci nasara a kanki." Kuka mai ƙarfi Mom ta saki, ba tare da ta amsa wa umman tata ba ta zube a wajen tana ƙara ƙarfin kukanta, har numfashinta na seizing, tamkar zai rabu da gangar jikinta.
Duƙawa Umma da ke cikin matsanancin damuwa ta yi ita ma tana ci gaba da lallashinta. Zumbur Halima ta miƙe tana zare idanu jin hannun Abba a kan jikinta.
Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta? Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta? Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta? To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.